Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Siyuda Ahmad Keke. A yan uwa, bidiyon mu na yau shine mun sani duka masu amfani da waya iPhone akwai hanyar da transfer ɗin duka wani document ɗinsu ko file ko photos, duk wani abu da suke buƙata daga iPhone to iPhone ba tare da sun amfani da Xender ba. Akwai AirDrop. Mafi yawanci zaka duk nauyin bidiyo zaka sun yi transfer ɗin wannan abu. Amma masu waya amfani da Android, zaka mai iPhone yayi musu bidiyo ko kuma yana da wani film sun yana so ya tura musu zuwa iPhone ɗin, zaka mai iPhone ɗin nan saboda irin yana da iPhone zai ci ba zai amfani da Xender a wayarsa ba. To zaka kai kuma kana tunanin dole sai dai a turo ma ta Xender ɗin nan, saboda kai dole da Xender ake transfer ko kuma ake tura wa duk wani abu da ake buƙata daga iPhone zuwa Android. Hanyar da na kawo mana wata sauƙi wadda aka amfani da AirDrop a wayarka ta Android kamar da masu iPhone suke amfani da shi. Idan misali kana da dukkan ku Android gare ku akwai amfani da wannan hanyar. Idan misali kuna da Android da kuma iPhone nan, zaka iya amfani da wannan hanyar. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Mu ci gaba da sun muna roƙon, har kullum ina roƙon don wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode, musamman manyan yara.
Ina gabatar muku da wani kamfani wanda ya fito zai baka dama ka sayi dukkan wani abu da yake buƙata na followers a social media, TikTok ne ko Instagram, ko kuma kana da page a Facebook, ko kuma kana amfani da YouTube kana so ka sayi subscriber ko watch hour ko liking, ko kuma ƙarƙashin dukkan wani posting da ka yi a TikTok ɗin ko a Instagram ɗin ko a wani social media, kana so a ƙarƙashin wannan post ɗin a yi ma comment, ko kuma ka siyi comment, ko kuma ka siyi like a ƙarƙashin wannan post ɗin. Wannan hanya za ta baka dama ka siyi duk wani kafa ko kuma duk wani abu da yake buƙata na followers ɗin ko na like ɗin ko kuma na watch hour ɗin ko subscriber ɗin a YouTube. Abin da aka yi shine, idan kana so ka siyi duk wani abu da yake buƙata shine a ko ga number waya na samu ku a jikin screen ɗin. Bayan nan sai kai magana a WhatsApp akan cewa kana buƙatar ka siyi subscriber. Bayan ka turo, misali idan subscriber YouTube kake so ko kuma kana son ka siyi followers a TikTok ko a Instagram, directly zaka faɗa musu abin da ke so ka siya. Bayan nan zaka faɗa musu adadin abin da yake so. Misali aka iya cewa kana so ka siyi subscriber 10,000, ko kuma kana so ka samu followers 10,000, ko kana so ka samu liking 10,000 ko comment 10,000. Bayan nan su faɗa ma akan ga kuɗin da ka biya. Bayan ka biya kuɗin, zaka turo musu screenshot. Kuma abin mamaki ko kuma abin burgewa a wannan kamfanin shine ba link da su turo ma ka shiga ka sa ATM ɗinka ba, a za su turo ma da account number shine ka tura musu da wannan kuɗin. Bayan ka tura musu da kuɗin shine ka turo musu da screenshot ɗin kuɗin da ka biya. Bayan nan zaka faɗa musu akan abin da ka biya. Misali comment kake so a wani post ɗin da kai a TikTok, ko kuma comment kake so a wani post da kai a Instagram ko a page naka na Facebook, ko kuma kana so ka samu comment ko liking a wani bidiyo da ka ɗora a YouTube. Bayan nan za su faɗa ma akan cewa to shikenan, bayan ka tura musu shine za su turo ma, ko kuma za su ce ka ba su username ɗin wannan TikTok ɗin, ko kuma ka ba su username ɗin wannan page naka na Facebook, ko kuma ka ba su username na Instagram naka, ko kuma ka ba su username na YouTube naka. Bayan nan za ga wannan abin da ka biya ya ƙara wannan page naka. Sannan kuma zan aje muku link ɗin group ɗin wannan kamfani a ƙasan description, ko in ce a cikin description. Bayan sai ka taɓa. Bayan idan ka shiga cikin group ɗin, zaka iya tambaya kan cewa ya tsari yake da basu ma da duk wani tsarin wannan kamfanin. Saboda haka wannan kamfani mai suna Buster Pro da ya yi fice na ganin cewa ba dukkan waɗansu wanda suke amfani da social media dama ta abin da suke tunani ko suke ta buri suka sun. Za ka kana tare da abokinka yana ta samun followers ko yana ta samun subscriber ko kuma yana ta samun watch hour ko liking ko comment, kai kuma ba ta yanda za a yi. To inda kana buƙatar wannan hanyar, ko da a ce kana da kamfani, kai creating ɗin page, bayan ka creating ɗin page aka ba su, su kuma zarar ka biya su kuɗi su posting ɗin wannan page naka na followers ɗin ko kuma na comment ɗin ko kuma na subscriber ɗin a YouTube. Saboda haka ku yi magana da wannan number waya, sannan kuma ku je ku yi magana a cikin wannan group ɗin. Bayan nan za su turo muku da duk wani bayanin da kuke buƙata. Saboda haka sai mun ji ku.
Wanda suke zuwa wajen masu iPhone suna musu hotuna, za ga masu iPhone ɗin suna ɗan ja musu aji, saboda za su iya cewa wayar su babu Xender, su kuma wayar su ta Android ɗin dole Xender ake amfani ake transfer. To duk wanda ya ma wannan abun, zaka iya cewa ai na gano wata hanya, kuma dole ya yarda. Zai iya baka ma wayar, yana baka kawai zai ga kai connect ɗin. Baya kai connect ɗin, zaka tura duk wani abu da yake buƙata ka tura. Zai ta mamakin ta koya, suka ce KK Tech ne ya koya ma. Abin da aka yi shine, da zarar duk wani hanya da kake so ka tura dukkan wani document ko file ɗin naka daga Android ɗin ko iPhone ɗin baki ɗaya, dukkan zaka nemo browser Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka nemo, zaka yi searching ɗin wani website mai suna Snapdrop. Bayan ka yi searching ɗin su duka a cikin wayoyi guda biyun, iPhone ɗin ko kuma Android ɗin baki ɗaya, bayan ka shiga za ga ya nuno ma hanyar.
Da aka iya, akwai sending, akwai kuma receive. Da zarar misali a wannan ɗaya ka danna sending, a wannan kuma ka danna receive ɗin, kana danna directly dukkan nauyin wannan bidiyon ko kuma wannan hotunan zaka transfer ɗin wannan abubuwan da yake buƙata ka tura a cikin yan kankanin lokaci. Saboda haka wannan ce hanya mafi sauƙi da aka iya amfani ka tura duk wani abu da yake buƙata ka tura na wayoyi guda biyu, kamar yadda masu amfani da iPhone suke amfani da AirDrop. Shi AirDrop za ga duk nauyin bidiyo za ga ɗan lokaci ɗaya yake tura, amma Xender za ga ta ja lokaci sosai. Shi ma wannan Snapdrop ɗin za ga shaf shaf yake tura abu duk nauyin sa. Saboda haka kada kuma ta like ɗin bidiyon da share ɗin sa da follow ɗin mu. Saboda haka nagode.